بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata, na yi bayanai ko na yi bayani akan abin da ya shafi cutuka da magungunansu. Insha Allah wannan sati zan yi bayani akan abin da ya shafi sanyi, wato wani sabon haɗi ne ingantacce, yana bi lungu da saƙo, duk inda wata matsalar sanyi ta shiga wajen cikin jikin yan uwa masu albarka. Insha Allah wannan haɗin, dai ɗan uwa mai albarka ko uwa mai albarka ta yi amfani da shi, insha Allah zai kawar mata da wannan matsala ko zai kawar masa da wannan matsala. Kafin na ci gaba ko kafin na yi bayani akan maganin da za a nema a haɗa, yan uwa masu albarka su muna subs, sannan su muna liking, sannan kuma su danna ƙararrawar sanarwa. Insha Allah za ku same mu a wannan channel ta mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Ba ta da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Abubuwan da 'yan uwa masu albarka za su nema su haɗa abin da ya shafi sanyi, wato sanyin mara ko sanyin da yake hana haihuwa namiji ko mace, ko wanda yake tsinke maniyin namiji ko mace. Wato na farko, abubuwa guda huɗu zuwa biyar 'yan uwa masu albarka za su nema su haɗa. Na farko, za a samu kanumfari cokali 5, sai hulba cokali 2, sai albabunaj cokali 3, sai shammar cokali 3, sai bakadunas cokali 3. Wasu an san su, wasu ba a san su ba. Mai buƙata zai iya zuwa adres ɗinmu, insha Allah zai sami wa'annan tsirrai ko wa'annan itatuwa ko wa'annan ganyayyakin da muka yi bayani ko wa'annan 'ya'yan da muka yi bayani insha Allah. Idan ka same su ko ki same su, za ki daka su a turmi, sannan ki haɗa. Yanayin kala biyu ne, in ma dai a haɗa shi a zuma kamar lita 1, a juya, a riƙa shan cokali 2 da safe bayan an ci abinci, da rana bayan an ci abinci a sha cokali 2, da daddare ma bayan an ci abinci a sha cokali 2. Kun ga cokali 6 a rana har tsawon sati 2. Insha Allah kowane irin sanyi ne, namiji ko mace, insha Allah zai kawar masa da wannan matsala. Idan ma kana da matsala ko kina da matsalar tsinkewar maniyyi ko kuma maniyyin baya da ƙwarin da zai iya bada haihuwa, bi iznillah in dai ka yi amfani da wannan haɗin ko ki amfani da wannan haɗin, insha Allah za a samu abin da ake so. Sannan kuma ga wanda ba zai iya sha da zuma ba, zai iya haɗa su, ya ɗebi ƙaramin cokali 1 ya zuba shi a shayi ba madara ko a ruwan ɗumi haka ya sha. Dan yana ɗan sa dai fitsari haka, dan kana sha za ka ji gaskiya canji insha Allah. Ga waɗanda kuma suke da, namiji ko mace, waɗanda suke da matsala ƙaiƙayi na gabansu ko wani fitar ruwa haka da sauransu, to za ta samu kamar bagaruwa, bagaruwa ta Hausa kowa da gasanta, shi yasa ban kawo ba. Idan aka samu wannan bagaruwa, kamar ta ₦100 za ki siya ko za ka siya, ko a daka ko kuma a dafa ta haka, sai a bashi in ya ɗan sha iska, sai mutum, idan mace ce, za ta zuba ta a cikin, za ta zuba wannan ruwan a cikin ƙaton baho ta zauna sai ya salance. Idan namiji ne, zai ɗan tsiyaya shi kaɗan a cikin buta ya je ya kama ruwa da shi. Idan ya kama safe da yamma, ita ma safe da yamma. Sannan za a haɗa man zaitun, man tafarnuwa, man na'ana'a, ya zamanto yawansu ya zama daidai. Idan ka je ka kama ruwa ko ki je ki kama ruwa, sai ki ɗauki wannan, sai ki samu abun da ya shafi auduga, sai ki ɗau wannan auduga ki ɗan dangwali wannan man, kina shafe gabanki, gefe gefen wannan fatar gabanki. Insha Allah ko ƙaiƙayin matse matse ko wannan fitar ruwan da sauransu ko wannan ƙuraje, insha Allah za su kau. Wa'innan bayanan ko kuma wannan shine abin da ya shafi maganin sanyi sadidan. Insha Allah 'yan uwa ku yi ƙoƙari ku nemi wannan bidiyon ku kalla, bi iznillah za ku ƙaru da abin da ya shafi matsalar sanyi. Sai dai ki gaya wata ko sai dai ya gaya wani. Kuma dan Allah ina kira daga 'yan uwa masu albarka, idan an samu ka ƙaru, to ka taimaka ɗan uwanka ko ki taimaka 'yar uwarki ta ƙaru da wannan mashahurin haɗi da ya shafi ingantaccen sanyi, ingantaccen maganin sanyi kowane iri ne.
Kar 'yan uwa su manta da su riƙa su muna sharing da liking da kuma subs. Sannan kuma mai neman ƙarin bayani zai neme mu ta kan wannan lambar 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88. Wanda kuma yake son ya zo wajenmu ko ofishinmu, muna nan a kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah za ka same mu, za ka yi bayanin abin da ke damun ka ko ki bayanin abin da ke damun ki. Insha Allah za mu warware maki duk wata matsala da take damun ki ko take damun ka. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.